Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya caccaki wannan mutum da ake kira Nafi'u Bala, wanda yake kirarin cewa shi ne halattaccen shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC. Idan bu manta ba dai, a makon da ya gabata ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire ɓangaren David Mark a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar na ADC a portal nata. Ta yi hakan ne kuwa bisa hujjan cewa tana jiran umarnin kotun ƙoli, tana jiran hukuncin da kotun ƙoli za ta yanke kan wane ne shugaban jam'iyyar ta ADC. A lokacin da su Atiku Abubakar da Peter Obi da El Rufa'i da sauran mukarrabai dai suka yanke shawarar cewa za su taru a jam'iyyar ADC a matsayin babban jam'iyyar adawa, dukkanin shugabannin jam'iyyar ADC, ciki har da Nafi'u Bala, sun ajiye muƙamansu. To amma kwatsam bayan tafiya ta fara nisa, sai shi wannan Nafi'u Bala, wanda yake da muƙamin mataimakin shugaba North East, ya fito ya ce shi fa bai ajiye muƙaminsa ba. Kuma a kundin tsarin mulki na jam'iyyar ADC, duk lokacin da shugaba ya ajiye, to mataimakinsa shine zai gaje shi. Akan wannan dalili ne Nafi'un ya ruga kotu, yana neman kotu ta ƙwato masa shugabancin jam'iyyar ADC daga hannun David Mark. An zargi Nafi'u Bala ɗin da cewa dai kawai dai yana aikin kwangilansa ne, wataƙila ya karɓi taro da sisi ne a hannun 'yan kwangila, kawai yake kwangilar rusa jam'iyyar ta ADC. To amma a hirar da ya yi da DW Hausa, Nafi'u Bala ya bayyana cewa ko kaɗan kawai wannan hakkin sai ke nema, babu wata kwangila da aka bashi.
Muna yi wa Allah godiya da ni'imar da ya mana, wadda gaskiya ta fito, ƙarya ta bayyana a filin Allah. Mutanen nan sun shigo mana da niyyar za su jona jam'iyyar ADC, amma ashe suna da wani mummunan manufa suka shigo. Kwatsam suka je bayan sanarwar da shugaban jam'iyya ya yi a lokacin, ya sanar da duniya cewa ya ajiye mukaminsa da shi da sakataren jam'iyya. Amma wani abun mamaki, wa'annan mutane da ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba, ba su yi rijista da mu ba, suka sanar da su kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya.
Ana maganar cewa ma kwangila aka baka ka yi wannan abu, menene gasken wannan zargi ne?
Wannan kowa ya sani zargi ne wadda su halinsu ne su shiga jam'iyya su ruguza ta, su koma wannan jam'iyyar su haɗa rigima, su tsallaka su koma wannan. To ni in sun faɗa wannan mamaki ba zai bani mamaki ba. Duk duniya, duk wanda ya sani a siyasa, ni cikakken ɗan adawa ne, ban taɓa yin fatin gwamnati ba. Don haka wannan magana ne na banza. Duk wanda ya ce wani ne ya ban kwangila, sai ya zo ya kawo hujja ko kuma ya yi wannan ɓatanci ne irin nasu wadda suka saba yi.
Amma ya kake ji ganin jam'iyyar taku ta cika ta batse, ana ta samun mutane suna shiga cikinta, kuna samun karuwa, har ana kiranta ma ita ce madafa ta ƙarshe a dimokuraɗiyya?
To lalle kamar yadda na gaya maka, idan irin riko da muka yi wa jam'iyyar da kuma irin tarbiyya da muka ba wa 'ya'yan jam'iyyar, shi ya nuna maka cewa wa'annan mutane har suka kakkashe nasu, suka haɗa rigima a jam'iyyunsu, yau suka yi sha'awar su shigo. Da yau ba mu riƙe jam'iyyar nan shekara da shekaru ta kai ga haka ba, da ba za da a rigingimu take, da ba za su zo su same ta har su ce za su yi sha'awar shigo ta ba. To don haka muna kira ga al'ummar Najeriya da duk wani mai so ya shiga jam'iyyar ADC ya je ya bi ka'idar shiga jam'iyyar ADC kamar yadda constitution ɗinmu na jam'iyya ya tanadar.
To kenan za ka iya aiki tare da su idan har suka amince cewa kai ne shugaba?
Muddin suka amince ni ne shugaba, suka je suka yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyyar mu, suka bi ka'idar mu, za mu yi aiki da su. Ai jam'iyya tana buƙatar kowa da kowa.
Amma tunda kana tunanin ci gaban jam'iyya, me yasa ba za ka janye ba kai?
Kamar yadda na gaya maka, mutane ne waɗanda ba su zama halattattun 'ya'yan jam'iyya ba. To kaga ba zai yiwu mu mun reni jam'iyyar nan shekara da shekaru ta kai ga irin halin da har suka yi sha'awa za su nuna interest za su shigo, amma abun mamaki radda suka zo suka nuna interest ɗinsu za su shigo, kuma a ranar su ce sun ayyana kansu su ne shugabannin jam'iyya, da sunan su sun saye jam'iyya a wurin wani mutum wadda shi tsohon shugaba ne. Wannan ya saba ka'idar jam'iyya, ya saba ka'idar demokradiyya.
Kana jin za ka iya jagorantar wannan ɗimbin mutane da suka fi shigo?
In Allah da ko shugaban ƙasar Najeriya aka bani, shekaruna ya kai in riƙe. In ka duba Janar Yakubu Gowon, a shekaruna ma ya wuce nashi, yanzu ya yi mulki. In ka duba su Olusegun Obasanjo lokacin da suka riƙe shugabannin ƙasa duka, ka duba shugabannin ƙasashen duniya.
Yau mate ɗinmu, ƙannin bayanmu ne ma suke zama shugabannin ƙasashe. To ya kamata waɗannan dattawa da suka shekara 75, 85 su yi haƙuri su koma ga Allah su zama iyaye.
Amma wani ƙarfin gwiwa kake da shi ga jam'iyyar nan cewa za ta iya kai ga gaci a zaɓen shekara ta 2027?
To ni dai duk wanda ya san ni ba rago ba ne a siyasa, kuma ina tabbatar maka da cewa a matsayina na halattaccen shugaban jam'iyyar ADC zan jagoranci wannan jam'iyya ta kai ga mun kori shugabancin ƙasar nan, mun karɓe daga hannun jam'iyyar APC, mun ci zaɓe.
Ban ce wannan haka yake ba, ban ce gaskiya ba ne, domin har yanzu mutane sai afkawa jam'iyyar suke yi. Har yanzu mutane rajista suke suna karuwa a kowane jiha kuma. Don haka bani jin abin da ya faru kwana 2 ko 3 da suka wuce ya sa mutane sun ja da baya ba ko kaɗan. Sai mun faɗa ba, abu ne wanda daga waje musamman aka sayi wasu ake amfani da su domin sun ga a jam'iyyar tana ƙara ƙarfi kowane rana, don haka suna gani zai zamanto musu lahani idan sun bar jam'iyyar ta ci gaba da rayuwa ko kuma da haɓaka. Ya za a ce wanda ya ce shi ne shugaban jam'iyya, an ba shi security, an ba shi motoci, an ba shi inda zai zauna? Kai ma ka sani daga waje ne. Muna da shaida domin mun san inda yake, kuma muna ganin shi yana yawo, in yana yawo kamar gwamna ke tafiya. Mutum ne yau tun da ya fara wannan rigima kusan wata 6 ne ko 8 bai je garinsu ba. Me zai hana ka zuwa garinku? Mun ratse duk wani wanda ya samu za mu bi shi. Mutum nawa ne? Uku, huɗu. Da PDP da muka nemi shugaban ƙasa ba mu kai mu 10 wani ba ko wani. To ai matasan kusan sun ƙwace jam'iyyar ma. Duk wani wanda ka gani yana son ya tsaya zaɓe, daga kansila zuwa state assembly zuwa national assembly zuwa gwamna da sauransu, duk matasa ne. Dama mun ce jam'iyyarmu jam'iyyar matasa ne da mata. Mu namu muna so kawai mu miƙa, mu karɓa, mu miƙa musu. Me zai hana? Har roƙon Allah nake, idan dai ba zan yi abin da ya kamata ba, ka yi mini komai Allah. Yayana da jikokina, ba ni da yaya a waje ko wani wuri, duka na dawo da su ƙasan nan. Menene makomansu? Menene makoman yayansu? Na sani kana yawo kuma kana magana, kai ɗan jarida ne, kana magana da mutane da sauransu. Me ka gano wa kanka? Mu mun haƙiƙance mutanen ƙasan nan suna son canji, kuma a shirye suke su tsaya su gani an samu canji ɗin nan. An tura su zuwa bangon da ba a taɓa tura su ba yanzu. Don haka a shirye suke su yi abin da ya fi abin da suka yi abin nan 2015 ɗin ma ko 2014. Wannan rashin tsaron ya fi tsanani a jihohin Arewa. Kuma abin da ya kawo wannan rashin aiki ne ga matasanmu da kuma rashin makarantu. Za ka zagaya musamman jihohin Arewa, za ka tarar da an mai da harkan ilmi, ba da ilmi, an mai da shi baya. Gwamnatoci ba su kula ba su tabbatar da yara sun shiga makaranta ba.
Ko kuma in yara ma sun yi sa'a sun shiga makaranta, sun yi makarantar su fita ba aiki, ba sana'a. Ni ban taɓa ganin lokaci kamar haka ba duk rayuwa na a Najeriya. To wannan abin da kawai zan faɗa shine akwai almubazzaranci a wajen gwamnati, kuma akwai sata. Ƙiri-ƙiri gashi nan ana satan kuɗin jama'a, kuma gwamnati ta rufe idanu ba ruwanta, don ita ma tana ciki.